Good day to everyone. Today I am going to answer two questions, just two in Hausa. I remember, if you want to join our online English class, we are still accepting new students into different levels. Remember, the classes are taking place on WhatsApp groups. If you want to join us, you can just talk to us via the number 08168757065. Okay, back to our questions. Mai tambaya ta farko yake cewa, "Malam, ya ake cewa rubda ciki?" Ma'ana yana nufin kwanciyar rubda ciki da Turanci. To, wannan tambaya mai sauƙi ce. A Turanci ana cewa face down. Okay? Face down. For example, a cikin jimla bari mu ce, "He lay face down on the bed." He lay face down on the bed. Ma'ana ya yi kwanta da ciki a gadon. To, ko bari a ƙara masa ilimi akan wannan tambayar tasa. Idan ko mutum yana so ya ce a misali mutum ya kwanta a rigingine. Kar a manta, muna amsa wannan tambayar tasa ne fa daga cikin littafinmu na Learners English wanda na rubuta. Akwai ɓangaren expressions, ma'ana salo da ake bi na faɗan wasu abubuwa a Turanci masu muhimmanci da yake sai mutum mai bincike ne zai san wannan abubuwa. To, sai na amfani da wannan daman sai na fitar da wannan ɓangaren. Sannan akwai ɓangare na conversation, sannan akwai ɓangare na telephoning, akwai ɓangare na grammar, amma koyar da grammar ɗin shine a cikin conversation, a cikin fira. Kamar misali, ana so a koya maka adjective, to sai a koyar da shi a cikin fira. Haka muka tsara wannan littafin. So muna magana akan yadda za mu ƙara masa ilimi idan yana so ya ce kwanciyar rigingine misali. To, shi kuma ana amfani da face up, face da kuma up. Example a cikin jimla: "He lay face up on the bed." He lay face up on the bed. Bari mu ƙara, ya kwanta a gadon rigingine, ma'ana fuskarsa a sama. To, shine sai mu ce, "He lay face up on the bed." Ya kwanta a rigingine ko kwanciyar rigingine. So akwai ko mai tambaya ta gaba, shi kuma da yake cewa, "Malam, ya zan ce a je ka kuskure bakinka da Turanci?" To, shi ma muna da amsar wannan tambayar daga cikin littafinmu na Learners English. Bari mu buɗe wani feji a ɓangaren expression da yake magana akan duk wani expression da za ka iya amfani da shi a baki, akan batun baki. Yawwa, so mouth. Akwai wata kalma da Bature yake amfani da ita wurin kuskure baki, ita ce rinse. Rinse, ba cewa rinse, s ɗin tana nan a sa ɗinta. Rinse. Example a cikin jimla: "Rinse your mouth," ko kuma ce, "Go and rinse your mouth." Ma'ana je ka kuskure bakinka. Okay, go and rinse your mouth. Je ka kuskure bakinka. In ka ga dama kuma za ka yi amfani da kalmar gargle. Gargle haka ake cewa. Ita ma duk tana nufin kuskure baki. Misali a cikin jimla, ita ma bari mu saka su a cikin jimla saboda a gane sosai. Misali a cikin jimla: "Go and gargle your mouth with salt water." Go and gargle your mouth with salt water. Ma'ana je ka kuskure bakinka da ruwan gishiri. It will help your sore throat. It will help your sore throat. Ma'ana zai taimaka ma muran da kake. If you have a sore throat, shine kana mura, maƙogwaronka ya toshe haka saboda kana fama da mura. To, shine sai ka ce, "I have a sore throat." Ma'ana maƙogwaro na ya toshe saboda ina fama da ainihin mura kenan. So a nan Mai wannan tambaya zai fahimci cewa mukan yi amfani da kalmar rinse ko kuma gargle wurin kuskure baki. Ok, to anan za mu tsaya. Kar a manta dai, in ana so a shiga makarantar mu, sannan wannan tambayoyin da muke amsawa fa, yawanci gaskiya tsakani da Allah mun fi ɗaukar tambayoyin da suke fitowa daga wajen ɗalibanmu waɗanda suke sun shiga makarantarmu, ko ta online ko kuma ta aji. Ok, a tsakani da Allah kenan. So in kana so, saboda in kai rijista da mu, you have the access da za ka dinga ma'amalan da mu kenan ta hanyar tambayoyi. Kana da wannan damar wanda take da bambanci da kuma wanda yake ba ɗalibinmu ba. So mun gode. See you next time. I'm yours, Bashir Shu'aibu Jammaje. Thank you for watching.